Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu, kashi na 9.
Muhimmi shine son da Askira me yake mata, wanda ya zarce na kowace cikin matansa na aure, kuma baya iya ɓoye hakan. Yayin da ya gumsa take ganin ita ta cancanci wannan fifitawar a matsayinta na uwar Yarima kuma uwar manyan 'ya'yansa. A haka dai ake rayuwar da daɗi babu daɗi, kamar dai kowane gidan sarauta. Duk wani babban gida ko ba na sarauta ba haka zaka dinga ji. Girma na ƙara kama kowacensu, kamar kuma suna girma ne ana ƙara rura wutar kishin da ke tsakaninsu. A yau Litinin gidan sarauta Askira an tashi da hidimar shirin tarbar Yarima Sagir, wanda zai sauka a yammacin ranar tare da matarsa da zai aura, wato Rose Hartway. Labari ya gama baza cikin gida na inda Yarima ya nemo aure. Surutu ba irin wanda ba a yi ba a sassan kowace daga cikin matan gidan, in ka ɗauke unguwar Fulani Bilkisu. Ita kaɗai ce ta goya wa Yarima baya akan auren da yake so, kuma bata yi Allah wadai da zaɓin nasa ba. Ko da ma kusan ko da yaushe ra'ayinta na zuwa daidai da na mai martaba ne. Yan Malis Yarima Sagir da ɗan uwansa Awaisu da Rose wadda ta sha doguwar riga har ƙasa da mayafinta kamar Balarabiya suka iso masarautar Askira, ƙarƙashin rakiyar dogarawan fada masu yawa, wanda suka ɗauko su daga filin jirgi daga Maiduguri a mota civilian ta Askira Emirates.
A wannan lokacin Sa'ada na makaranta tana jarabawa shiga aji 5, wato SS2. Ya gumsa ta yi tsalle ta dire ta ce ba dai Baturiyar Yarima a san santa ba. Babu ita babu wannan auren, ko da za a saka mata wuka a makoshi. Da haka mai Askira ya ce a kai ta unguwar Fulani Bilkisu ta zauna a ƙarƙashin kulawarta. Fulani Bilkisu ta sa fanna gyara wa amarya Yarima ɗakin Sa'ade. Duk abin da za ta buƙata sai da ta tanadar mata. To sai dai hira ta gagara tsakaninsu, dan Fulani bata iya turanci ba. Sai dai Rose ta magana da Yarima a waya, shi kuma ya kira Fulani ya gaya mata abin da ta ce. Kwanan su 2 da dawowa aka musuluntar da Rose a masarautar Askira, aka kuma ɗaura aurenta da Yarima Sagir. Babu wata gayya kunya da sarki yayi, iya jama'ar gari ne kawai da kuma mahukunta suka shaida auren Yarima Sagir. Bai gayyato 'yan uwansa sarakuna ba, shi kansa bai san me yasa can ƙasar ransa baya farin ciki da auren ba ko kaɗan. Duk da cewa bisa amincewarsa da yaddarsa ne, ya ɗauka Rose za ta taho da wani nata, sai ya ganta zikau daga ita sai jakar kayanta. Sai ya soma tambayar kansa ranar da 'ya'yan Yarima suka zo suka tambayi dangin mahaifiyarsu me zai ce musu. A ransa ya sake tambayar kansa, ko dai uwar Yarima ta fi shi gaskiya ne. Babu wani shagalin biki kamar ba auren Yarima guda ba. Haka aka ɗauki amarya aka kai ta gidan da mai martaba ya gina wa Yarima, wanda ke gefen masarauta. Gida ne tankarere ginin sarauta kuma ginin zamani, wanda ya lashe miliyoyin kuɗi har ya zarta ginin masarautar tsari, saboda an yi amfani da hikimar kamfanin Komisco. In ka ji ana aljannar duniya, to gidan Yarima Sagir ne. Auren Awaisu sai bayan shekara 2, dan matar da aka bashi bata gama sakandare ba. Rayuwar Yarima da amaryarsa Rose, wacce ta karɓi suna Aisha Sultana, sun ɗora ta ne daga inda suka tsaya a Amsterdam, wato rayuwar Nasara zalla, dan sukan manta a cikin masarautar Askira suke. Yarima na matuƙar son Sultana, yayin da ita kuma ta karɓi musulunci ne don son da take yi wa Yarima, ba don tana da ra'ayi ba. Dan ya ce mata shine kaɗai hanyar da iyayensa za su ya je mishi ya aure ta. Da haka kusan za mu iya cewa addinin ta karɓe shi ne kawai a baka. Amma daga sanda suka bar cikin gidan zuwa nasu, ta jinginar da sallar da ta fara a sassan Fulani. Ta gaya wa Yarima ita ba za ta iya yi kullum ba, akwai wahala, da haka sai ta saba tukunna. Yayin da Yarima ya nuna mata ba zai lamunci hakan ba sai take yi a gabansa, in baya nan kuma sai ta yi zamanta abinta. Sati 4 ana barzar amarci, an cika musu gida da bayi da hadimai. Sultana sai a lokacin take ƙara tabbatar da wane ne Yarima Sagir Yusuf. Ashe a baya bata san komai akan shi ba, banda kasancewar shi abokin shashancinta. Ta fahimci a yanzu tana sahun gaba na mata masu sa'a a rayuwa, dan Sagir ɗaya ne tamkar da dubu, wanda babu irinsu da yawa a cikin maza ta fannin nuna wa matansa soyayya. A ɓangaren halayya kuma yana da kyawawan halaye masu kyau. Gashi da sauƙin kai, sannan a ɓangaren rayuwa auratayya ba shi da makusa. A ranta tana jin tafi kowace mace sa'a da samunsa a matsayin miji. Ko don ta ci gaba da rayuwa da Yarima, za ta ci gaba da zama cikin rigar addininsa mai wahala, amma ba don ya ɗaɗa ta da ƙasa ba. Watanni 3 Yarima baya komai sai neman aiki ta yanar gizo ba da sanin mai martaba ba, sai kuma amarcinsa da yake sha da mai jan kunne. Fulani Bilkisu ta zama mata uwar ɗaki, da ita ke kula da komai da ya shafe ta, don ko gaishe da ya gumsa ta yi bata amsawa. Haka ya Maira bata taɓa taka kafar ta gidansu ba, sai Humaira da Naja'atu ne suke zuwa tsilli tsilli. Mazan kam suna zuwa wajen Yarima sosai, musamman Ashgar, wanda ya maida gidan wajen hirarsa saboda yadda Yarima ke jansa a jiki, dan yana tsananin tausaya masa. Kuma yana samun sauƙi sosai daga rehabilitation center ɗin da Yarima ya sama masa a ƙasar Amsterdam. Ayyuka har biyu Yarima ya samu a lokaci ɗaya. NTNU, wato Nigerian Turkish National University, wadda ke Abuja, sun ba shi aikin koyarwa. Kamar yadda ya zaɓa a ɓangaren Pure and Applied Chemistry. Haka ma OAU, wato Obafemi Awolowo University, Ile Ife. Su ma suka ɗauke shi da gaggawa. Tun kafin dawowa sai yanke shawarar komawa ɓangaren koyarwa, wani ɓangare da 'ya'yan sarakuna ba su fiye karɓa ba. Kamar yadda komai nasu yake daban da na sauran mutane, haka tunaninsa ma yake. Baya danganta kansa da sarauta ko kaɗan kamar yadda mahaifinsa yake so. A ganinsa tana hana 'yanci, sannan takura ce. Gashi shi kuma mutum ne mai tsananin son rayuwar da babu takura, kuma babu matsawa a cikinta. Mutum ne mai tsinkaye da tsantsani a cikin dukkan mu'amalolinsa na rayuwa. Mai son dogaro da kansa, mai kuma zafin nema, sannan mai nasara akan dukkan abin da ya sa a gaba. Bashir da son matansa, wanda shi kaɗai ne aibinsa. Abin da za mu iya kira ne a jikin maza jinin sarauta, wanda za mu iya cewa tun bayan auren wata iriyar nutsuwa ta sauka wa Yarima, mata suka rage burge shi, banda matarsa Aisha Sultana. Haka ya zauna yana dilitin lambobin mata kala-kala da ke kan wayarsa. Yana faɗa wa kansa yadda ya bar Amsterdam gaba ɗaya, haka ya baro ta tare da dukkan matan da ya baro a cikinta. Kasuwancin automobile ɗinsa ma ya dawo da shi gida Najeriya, ya kuma ɗora Awaisa akan komai. Yanzu kuma da ya dawo Najeriya sai ya haɗa da biyu daga cikin ƙannansa, waɗanda suke gab da kammala karatun digiri akan kasuwanci. Suhail ɗan wajen ya ƙirji noma da Ahmad ƙaninsa a ɗakin su. An kai ruwa rana kafin mai martaba ya yarje Yarima komawa Abuja da iyalinsa. Dan a tunaninsa da farko ya dawo Askira kenan, dan har ya fara shirin yi masa naɗin sarautar Ciroma. Amma sai Yarima ya zo da batun samun aikinsa da NTNU, yana roƙon mai martaba alfarma ya bashi ya tafi. Sai da Fulani Bilkisu ta sa baki sannan mai martaba ya amince, dan baya iya hana ta kowace irin alfarma ta nema. Kuma Yarima ya zama ɗan gidanta yanzu, tun lokacin da mai martaba ya damƙa mata amanar Sultana. Haka mai martaba ya bashi suka tafi, da alƙawarin duk bayan wata 3 a gida za su dinga yin hutun kowane ƙarshen zangon karatu na jami'a. Ranar wata Lahadi Yarima Sagir da mai ɗakinsa Aisha Sultana suka tattara suka koma birnin tarayya. Umaira da Naja'atu da sauran ƙannansa maza ne suka yi musu rakiya. Ba su dawo ba sai da suka taya su suka shirya gidan tsaf, wanda jami'ar NTNU ta baiwa Yarima Sagir cikin jerin gidajen malaman jami'ar. Jami'ar NTNU mallakar Turkawa ce, wato Turkish University, wadda suka buɗe ta a ƙasar Najeriya. Suna biyan malamansu sosai a matsayinsu na private international university. Ko kusa ba ɗaya take da jami'o'in arewacin Najeriya ba wajen biyan malamai. Haka gidajen malaman jami'ar dole tsarin su ya burge ka. Flat ne hawa ɗaya mara girma sosai, mai ɗauke da ɗakuna 4, kicin da kuma ban ɗaki a kowane ɗakin bacci. Akwai tafkeken falo da ɓangaren cin abinci, sannan akwai gadin daga bayan kowane gida. Daga gaban gidan kuma balkoni ne don shan iska da yamma. Akwai rumfar gargajiya a cikin kowane gate ɗin kowane gida, wadda aka zuba kujerun roba da gadon shan iska na Turkawa. Gaba ɗaya ginin daga na jami'ar har gidajen malamai, an ɗauko tsarinsa da samfur ɗinsa ne daga Istanbul. Duk gidaje iri ɗaya ne sun kai guda 100 a cikin jami'ar. Su mai da suka dawo gida suna ta santin gidan yayansu, Dr. Sagir Yusuf Askira, sunan da jami'ar ta mayan masa kenan, da alwashin zuwa hutu duk lokacin da suka samu hutun makaranta. Dan ba laifi Aisha Sultana tana da kirki ga kowa nasa. Daga auren zuwa yanzu ta saba da ɗaukacin ƙannan Yarima na sauran ɗakunan matan sarki, banda 'yan ɗakin ya gumsu. Tun ba ta fahimta saboda rashin jin yaren Hausa da na Kanuri, har zuwa yanzu ta fahimci ya gumsu bata yi na'am da ita ba a matsayinta na sirka. Sanda suka je yi mata sallama ma za su taho Abuja ko kallonta bata yi ba. Sai ma cikin fushi da ta ce da Yarima, tattara wannan ɗanyen naman kwabar min sassa tun kafin ranka ya ɓaci. Ba wai ta ji abin da ya gumsu ta ce ba, amma ta fahimci ba magana arziki ba ce. Duk da Yarima bai nuna akan kyakkyawar fuskarsa ba a lokacin da ta yi maganar. Baya ga cewa da yi da ita ta tashi su koma dare na yi.
Satin su guda Abuja ta fara neman aiki da insurance brokers, kasancewa tattalin arziki ta karanta. Yarima ya samar musu koko da mai gyaran gida duka kabilu. Ba a jima ba ko aka ɗauke ta. Sai ya zamo daga shi har ita ba mazauna gidan ba ne. A lokacin ne Yarima ya wani aboki ɗan ƙasar Turkey, wanda yana cikin masu ruwa da tsaki a jami'ar, sunansa Dr. Ziyad. Za su iya zuwa shekaru ɗaya da Yarima, sannan a tsangaya ɗaya suke koyarwa. Tun haɗuwar Sagir da Dr. Ziyad, abubuwa suka ƙara canzawa Yarima sosai, don Dr. Ziyad fitinanne ne na ƙarshe, sannan ba shi da mata. Gidansa babu nisa da gidan Yarima, da haka lokuta da dama suna tare. Su yawo cikin gari su ɗebo 'yan mata su kawo gidan Dr. Ziyad. Haka suke rayuwa shi da Sultana, kowa na sha'anin gabansa. Don so suna son juna har gobe, amma rashin albarkar uwa ya hana auren gamsar da kowannensu ba tare da sun san hakan ba. Ita matan da ta waye da rayuwa Abuja shikenan ta koma harkokinta na baya. Bata ƙara tuna wani abu wai shi musuluncin da ta karɓa ba. Shaye-shaye take na fitar hankali, da ta gane inda ake sayar da giya a Abuja kuwa shikenan kakarta ta yanke saƙa. Ta san halin Yarima akan giya, da haka bata taɓa gigin shigowa da ita gidan ba. Kullum ta taso daga aiki sai dai ta tsaya a ba ta sha mai isarta, sannan ta yi guzurin kayan mayanta kala-kala ta dawo gida. Tana riga shi dawowa gida. Dan sau tare Dr. Sagir ya fi fixin lecture yamma ga ɗalibansa. Tana dawowa kai tsaye ɗakin baccinsa take nufa ta zube a ƙasa ko akan gado.
Ta ta bacci har sai ya dawo ya tashe ta ya ce mata ta yi sallah. Wannan ita ce kalar rayuwar Yarima da matarsa Aisha Sultana a birnin tarayya. Rayuwar da kowanne ya zaɓa wa kansa. A haka lokaci ya ci gaba da miƙawa. Abin da Yarima bai sani ba tun dawowarsa Abuja da sati ɗaya shine Aisha Sultana ta je an juya mata mahaifa.
Bayan shekara 2. Yau ne ɗaliban El Kalemi College of Islamic Theology suke kammala rubuta final paper ɗinsu ta barin makarantar sakandare, wato SSCE, wadda ta kasance darasin addinin Musulunci, wato Islamic Studies. Farin cikin da ke zukatansu ba zai faɗi ba. Fuskar Sa'adatu Hashim ta fita kowa yalwar fara'a. Ta yi dakacen wannan rana, ina ma Rahima Kyari tana nan. Sun yi hotuna na tarihi kala-kala da ƙawayenta da abokanan arziki, waɗanda suka yi zaman mutunci tare. Babban farin cikin Sa'ada shine Alan Guburo ya mata alƙawarin karatu a jami'ar Turkawa da ke Najeriya, wato Nigerian Turkish National University, muddin ta fito da 9 credit. Kuma daga yadda ta rubuta kowace fefa, tana da kyakkyawan zato akan ƙoƙarinta. Humaira ta gama makaranta shekaru 2 baya, yanzu haka tana jami'ar Maiduguri. Da suka iso gida yau ta yi abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta, ba tare da tunanin me zai je ya zo ba. A guje ta shiga sassan su tana kwala Fulani kira. Fulani bata san hawa ba, bata san sauka ba. Tana tsaye tana yi wa Little Zara faɗa, ta ji an yi wuf da ita an kankame ta a tsakar ɗakin. Dama ga abu baƙi babu ko kaɗan, saura kaɗan su shaƙa.
Fulani, na gama makaranta. Na gama makaranta, Fulani. I have really really made it.
Sa'ada ta faɗa cikin tsatsan farin ciki. Ƙoƙarin ɓamɓara Sa'ada take yi daga jikinta kada wani ya shigo ya gansa a haka. Yayin da Little Zara ke ta kyalkyala dariya cike da murna ganin Sa'ade. Ta tafi ita ma ta rungume su. Sa'ade ta saki Fulani da ke ta bambamin faɗan so take ta karya ta. Ta rasa ta ɗauki Zara tana raɗa mata a kunne. "Na kawo miki chocolate mai yawa." Zara ta ce ba za su san wa Fulani ba tunda tana yi mata faɗa. A haka suka shiga ɗakin Sa'ada wanda Fanna ta gyare tsaf. Dan tana da masaniyar yau ne graduation ɗin Sa'adatin. Sa'adatu Hashim ɗalibar El Kanemi, doguwa ce sosai, mai ƙira jiki na bare barin asali, wanda suka haɗu da Shuwa Arab suka haife ta. Suka kuma ba ta kalar fata mai kyau da ɗaukar ido. Doguwa ce sanɓaleliya ƙiran matan Saliyon, a yanzu ne take cikin shekaru 18, komai nata ya kai ya kawo. Cikakkiyar budurwa mai wani irin aji na ɗaukar hankali. Duk waɗannan abubuwan Fulani Bilkisu ta nazarce su ne lokacin da Sa'ada ta ɗauki Zara suka bata baya zuwa ɗakin Sa'adan. Ta bi su da kallo cike da ƙauna da jin wata iriyar soyayya a zuciyarta. A yanzu kam ta saduda, ta tabbatar ta kuma hakikance tana son yarta, kwatankwacin son da take yi wa Zara, ko ma ta ce fiye da haka. Ta koma cikin hamshakiyar kujeran falonta ta zauna, ta limshe idanta a hankali, yayin da tunanin shekaru 19 a baya na yadda ta sami ya soma dawo mata filla-filla a cikin kanta. Mu 'yan kabilar Baggara ne, wadda aka fi sani da Shuwa Arab. Asalinmu makiyaya ne masu kiwo da dabbobinsu a ƙasashen Afirka. Mun fito daga ƙasar Chadi, wadda take daga yammacin Afirkiya. Yawanci zaka sami 'yan kabilar Baggara sun watsa a ƙasashe irin Sudan, Kamaru, Niger, Chadi da kuma Najeriya, sai kuma Central African Republic. Baggara musulmi ne masu riko da addini tun ƙarni na 13. Harshen mu shine Canadian Arabic, wanda muke yin shi da harshen Shuwa. Allah ya zuba wa Baggara kyawun sura na ƙira jiki da ta fuska. Wata iriya kalar fata mai sheƙi da kyau, wanda ya samo asali daga cakuɗosu da Larabawan Sudan. Mahaifina Malam Saumana ya baro ƙasar Chad tare da mahaifiyata a lokacin tana ɗauke da cikina, tare da 'yan uwansu Baggarawa zuwa Najeriya, inda suka yada zango a yankin Borno. Daga baya suka koma Damaturu bayan an haife ni da shekara 4, inda mahaifina yake sana'a kiwo. Shanu yake kiwo da tumaki ya siyar duk ƙarshen kowace shekara, sannan ya sake siyan wasu ya sake sabon kiwo. Mahaifiyata Raumana tunda ta haife ni bata sake haihuwa ba. Ina da shekara 5 Allah ya mata rasuwa. Babana shi ya ci gaba da rainona. Na yi makarantar firamare. Daga baya jarin kiwon nasa duk ya lalace. Wani abokin sa ya yaudare shi ya siye su da zamar washe gari zai kawo masa kuɗin gabaki ɗaya. Cikin dare ya bar garin Damaturu da dabbobin gabaki ɗaya, wanda hakan ya sila talaucewar mahaifina. Muka koma rayuwa cikin kakanikayi. Abin da za mu ci kansa ba kullum muke samu ba. Mahaifina ya koma da ku a kasuwa duk dan mu samu abinci. Baya ko zancen aure, dan tsoron matan Barna yake ji, wanda ba kabilarsa ba ne. A haka na rayu hannun mahaifina cikin kwanciyar hankali, dan talaucin mu bai hana mu samun kwanciyar hankali ba. Duk wata buga-buga da ɗan adam zai yi dan ya samu abinci mahaifina na yi. A haka har na gama makarantar firamare ina da shekaru 13. Wata rana mahaifina ya zo da wasu dabbobi masu yawa, ya dinga musu turki yana ɗaure su ɗaya bayan ɗaya. Na tambaye shi inda ya samo su, ya ce ya karɓe su ne don ya dinga yi wa wani kiwo, zai dinga bashi ladan kiwon duk ƙarshen wata. Saboda shi zai yi tafiya ne zuwa Kano cirani, ba shi da wanda zai dinga kula masa da su. Wata rana muka waye gari dabbobin babu ko ɗaya, an biyo dare an sace su. Mahaifina ya shiga tashin hankali matuƙa.
Dan mai dabbobin ya kusa zuwa gida. Duk bayan wata 3 yake zuwa. Saboda tashin hankali mahaifina har ciwo ya kwanta, bai san bayanin da zai yi wa mai dabbobin nan ba. Ban san ya suka ƙare ba, illa wani dare mahaifina yana kuka ya gaya min zai ɗaura min aure. Ba shi da abin da zai biya mai dabbobi, shi kuma ya ce sai ya biya shi ko ya ba shi aure na a madadin dabbobinsa. Na rasa a wani irin yanayi zan karɓi zancen mahaifina, auren biyan bashi zai yi da ni. Sai ka ce ni ɗin ba mutum bace mai daraja. Ban taɓa yi wa mahaifina musu ba, amma akan wannan na ce masa a'a, ba zan auri mutumin da ban sani ba, ban kuma taɓa ganinsa ba. Sannan kuma tafiya zai yi da ni can wajen ciraninsa, ya raba ni da mahaifina wanda shi kaɗai nake da shi a duniya. Sai dai rashin yardar tawa bata amfana min komai ba. Washe gari mahaifina ya ɗaura min aure. Bayan ya gama ɗaurin auren yana ƙoƙarin shiga gida ne ya faɗi, faɗuwar da ta zamo numfashinsa na ƙarshe. Kwana 3 da rasuwar mahaifina maƙota sun taya ni zaman makoki, kowa ya tausaya min matuƙa, na zama abin tausayi. Hankalina baya ƙara tashi sai na tana auren da mahaifina ya ɗaura min. Na tsani auren kamar yadda na tsani mai dabbobin, tunda ba shi da zuciyar musuluncin da zai iya yafe wa mahaifina asarar da ta same shi. Ya zaɓa a yi masa auren biyan bashi da ni saboda rashin sanin darajar ɗan adam. Washe gari sai ga mata 3 sun zo, wai sun zo tafiya da ni. Ɗaya ta ce sunanta ya gana, matar yayan mijin nawa ce. Sai matan abokansa guda biyu. Ina kuka ina komai haka suka fidda ni daga gidanmu ko wanka babu. A gidan yayansa Malam Kyara aka ba mu ɗaki. Wai zuwa sati mai zuwa za mu wuce Kano inda yake ciraninsa. Ban ga mijin ba sai da daddare. Ya manyanta sosai, gashi baƙiƙirin ga rashin kyawun gani. Ni duk ba wannan ne damuwata ba, yadda zan zauna ɗaki ɗaya da shi. Ga ɗakin ciki ɗaya ne kawai. Haka ya cire babbar rigar sai ya rataye janyo ledar da ya shigo da ita, yana ta far'a ya ce, Amarya Bilkisu, taho ki ci, ki kwantar da hankalinki, ni mai ƙaunarki ne, na daɗe ina son ki, kuma na gaya wa babanki, amma sai ya ce da ni shi ba zai aura wa kowa ke ba, saboda nan ba ƙasar ku bace, burinsa shine ku koma da cikin danginku. Na yi iya ƙoƙari na, ba abin da ban bashi ba amma ya ƙi karɓa. Saboda haka ne na bashi ajiyar dabbobina, da kuma biyo dare na kwashe abina, don in samu hanyar da zai mallaka min ki. Gashi dabara ta ta yi min amfani. Sai dai ban ji daɗi ba da ya rasu ban nemi gafararsa ba. Na so bayan auren mu in gaya masa cewa ni na kwashe dabbobina. Na ɗaga rinannin idanuwa na ina kallon mutumin nan da wata iriyar tsana. Tsanar da ban taɓa yi wa wani ɗan adam a duniya ba. Kawai sai na saka kuka mai cin rai. Ya kamo hannuna wai zai lallashe ni. Na kai masa mahangurwar da ta sa dole ya ja da baya. Ya sake ƙoƙarin kamo ni na buga tsalle na bar ɗakin da gudu. A rana a ɗakin ya gana na kwana. A gaba ɗaya kwana 7 ɗin da aka ce za mu yi a garin Damaturu, ban ƙara yadda na shiga wancan ɗakin ba. Nasiha da lallashin duniya matar Kyari ta yi min shi, da shi kan shi yaya Kyarin, amma bana ce musu komai sai kuka. Tunanin makomar rayuwata nake yi, ba uwa ba uba, babu dangi, sannan ban san asali na ba. Abin da na sani kawai shine daga yammacin ƙasar Chad muke. Bayan wannan ban san komai akan iyayena da asalinsu ba. Sannan ga auren wannan azzalumin mutumin. Yo azzalumi mana, wanda ya sa mahaifina cikin ƙaƙanika yi don biyan buƙatar zuciyarsa. Ya raba mu, rabuwa ta har abada. Dan na tabbatar bakin cikin irin auren da ya min ne ya sa shi ya faɗi, faɗuwar da ta zamo ajalinsa. Kwana 7 ta cika, ya yi da ya same ni shi da matarsa, ya fara da yi min nasiha da nuna min girman haƙƙin aure wurin Ubangiji, sannan ya kuma tabbatar min ƙaninsa mutumin kirki ne zai kula da ni, in kwantar da hankalina in bi shi. Da abin da ya min wanda bai kwanta min ba ya yi min alƙawarin zai tsaya min. Ya ce daga yau shi uba ne a gare ni ba siriki ba. In na yadda da hakan to in ba Hashimu mu tafi garin Kano. Haka ina kuka ina komai muka shiga motar da za ta kai mu Kano. Ko fuskarsa ban yadda na kalla ba, dan yadda na tsani Hashimu, da za a bani wuƙa a ce kisa halacce da na caka masa na huta. Duk wata tarairaya da kulawa ya min ita a mota. Komai ya gani sai ya siya min duk da bana yadda in karɓa balle in ci. A haka muka iso Kano, daga nan muka hau mota unguwar da yake zaune. Gidan ƙarami ne sosai, yana sana'ar kayan gwari, wato kayan miya a kasuwar 'yan kaba. Idan ya fita tun 10 na safe, sai magariba yake komawa gida. Kafin ya dawo kuma na gama dukkan abin da zan yi, na ɗauki abinci na na shige ɗaki na sa sakata. Ba na ƙara buɗewa sai washe gari in na tabbatar ya fita kasuwa. Mun ɗauki watanni a haka. A wani dare da ba zan iya tantancewa ba, cikin bacci na ji kamar ana ƙoƙarin ɓalle ƙofar ɗakina. Kafin ne wani abu na gan shi a kaina. Na soma ihu ya toshe min baki. Ya sa igiya ba tausayi ba imani ya ɗaure ni a jikin ƙarfen gado. A wannan baƙin daren na samu cikin Sa'adatu. Kuma tun daga ranar bai ƙara kusanta ta ba. Dan ya tausaya min sosai azabar da ya gana sha.
Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.